Kano. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya kaddarci Abdul Jabbar yana ta rigima cewa da Ibn Hajar na nan da sai ya ɗanɗana kuɗa ga hannun shi, da sai ya wa Ibn Taymiyyah kaza, sai ya kwashi kashin shi a hannu. Sai Allah ya kaddarci su Malam Alƙasim Hotoro sun kaje sun ka abin kayan aje, sai da ya rubuta littafi kullum, na rubuta littafi a sa Musa, sandan Musa, na rubuta kaza kaza kaza. Sai su Malam Alƙasim da su Malam Abdulsalam Baban Gwale, su Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah sun kaje. Malam Alƙasim ya tattauna da shi. Littafin nashi da ya rubuta wanda yake ganin da shi zai hujja, bai ji kunya Allah ba, bai ji kunyan mata tai ba. Haka wa ya zo ya ce, to yanzu wayan ga irin tambayoyi da kai yamin a ce duka zan ba da amsa, ai baka kai ka rubuta su ba. Wani adalci kake so? Kai da ka san ka zauna da Ibn Taymiyyah, kai mai san ka zauna da Ibn Hajar, kai ne ka tsaya ka tace littafin har ka samai asa Musa, hujjoji ne tabbatattu, kai ne kuma sai an baka lokaci. Allah ka kiyashe mu. Amma lokacin da aka zo za a zauna da shi, aka ce to ka ce cikin Sahih Bukhari, Sahih Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito kaza, kawo mana wurin. An baka minti 5 ne ko 10? Minti 10. Kace sun yi maka. Da aka zo Malam Lawal Shu'aibu Triumph, minti nawa an ka bashi? Ya cinye su? Sun yi yawa. Sun yi yawa. Kun ka tashi kuna ta Allah ya isa, kaza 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 kaza, menene menene, abinda ya kara shi ya yi ta lafiya. Shi ma lokaci ya yi minti nawa an ka minti nawa ne? Shi yasa kace ana hana ba a son kaso. To ko ni ban son kaso. Insha Allah. Jama'a, dan Allah Malam Lawal Shu'aibu Triumph, dan Allah ya kare sunna ko bai kare? Malaman da aka ɗauko har da wayanda an Sidratul Muntaha sun ɗauko an haza. Eh? Ba ɗauko an haza ba? Ya firgita, hankalin shi kwance, ba shan ruwa da hagu, ba firgita, ba wani abu. Hankali kwance da wadda kasan yana karatun nan da natsuwa. Haka kuma ya ba da hujja kuma da amsoshi hankali kwance. Don mai imani Ahlus sunna ya ji daɗin al'amari. Ya ba su karatu. Abin nan da ya faɗi ya ce gashi abu ne wanda yake ko shakka babu. Kuna yin shi. Eh, to ai bai dace ba tunda har bai yarda da littattafan ba. Ku ba ku yarda da su ba. To akwai abin arziki kamar aka kawo ma hujja da littafin ka. Ne mai kawo mai hujja da alkur'ani sai ɗayan ce bai dace kawo mai hujja da alkur'ani ba. To da me za ka kawo mai hujja da constitution ɗaya yana? Ba jama'a, in an girma a san an girma. Dan Allah a rinka tunani in ji wani bawan Allah. Jama'a kun dai ga balayina ne. Wallahi dakatar da ni an kai kuma ga mashi nan. Don haka a yi haƙuri, Allah ya sa albarka ga abin da muka faɗi. Ne da kullum wasiyata ya ku matasa, wallahi ku yi ƙoƙari ku yi haƙuri da malamanku. Duk garin da ba su da irin su Malam Ahmad Koko, wallahi suna da matsala. Ina faɗa muku. Kuma ku cire girman kai. Ya ku wayanda dan tattalin arziki sun buɗe akawun na banki ko da Ope ne, dan Allah su zo su zauna. In nace Ope na karatu nake ne, mutumin da ke iya jan baki. A wai chairman ne ma aka yi da shi. Chairman dona ce yan siyasa ba wanda kai nake ba kai ma. A yi haƙuri jama'a, Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Kuma wasiyar da nake yi wasiya ce wallahi har ga zuciyata take. Kullum ana juya ka ne lokacin da baka san Allah ba, baka san manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, baka san abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi ba. Amma in ka sani, in Allah ya daba wanda ya isa ya girgiza ka. Dan haka ya ku matasa, ina su Abdulkarim, ina su Aminu Yahya Bawa, ina su Shehu Shehu Haruna, ina su Shehu, su Shehu Ahmad, su to yaran ma sun ɓace. Ku jawo ku an kai, ku jawo wasu. Haka ake yi. In an jawo ka kai ma sai ka jawo wasu. Wannan aiki da kuke gani, wallahi ba ƙaramin ci gaba ya kawo makuku ba. Ai da koko duk wanda ya biyo tsammanin ya kai koko abin da ya rage yan kaɗan ne sauran musulmai masu kira zuwa ga sunna. Allah malam, tunda in ba kiristoci za gani sai masu baƙaƙen kaya. Ahlus sunna zaka ga yan kaɗan sun ka rage. Yan ɗariƙu bayan Allah ba su iya faɗa da kowa sai da yan izala. Wallahi akwai ban tausayi. Su in ba da izala haka ba su iya faɗa da kai. Da kirista dawa dawa duk ba su da lahi, mai lahi da yawa. Allah sarki yan izala, yan ɗariƙa bayan Allah. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. To abinda aka saka ma mutum shine zai yi. Abinda aka saka wa mutum shine zai yi.